San da yake ce a Najeriya yawancin abubuwa da shigowa ake da su. So shi sa dole dala na sama, dole harkar cost ya sama. Kagan cost ya sama kuma, ai ba sana'ar da take yin sana'a dai ta faɗi ko? Kowa yana so da riba ko ya ce ce daidai ya yi ta. Wallahi don harkar wannan dala ne, amma mu kanmu abun bai mana daɗi yanda farashi da komai yake sama, amma abu ne da ban mu da wannan control a kai. Amma insha Allah na san Allah zai kawo mafita sauka.
Za ku sauƙaƙa kenan nan gaba?
To, ai ba mu bane.
Ku kuke sarrafa sukarin?
Mu muke sarrafa, amma kuma a dala muke sayarwa. Daga inda muke siyowa ba sa siyo mana a wannan naira, ko ba haka ba? Shi sukarin da muke siyo da shi, raw sugar ɗin, daga wannan Brazil ake kashi. Kaga a dala muke biyan su. Gishirin mu ma, crude salt, daga Brazil muke kasu.
Thank you.
To shine matsalar, komai shigo da shi ake. Simintin mu ne kadai ake a Najeriya ba. Shi kuma siminti, duk wata harkokin sarrafa simintin ya zama na siminti a dala muke. Gas a garin nan a dala ake biyan shi, ko ba haka ba? Truck da muke kawai kwastomomi a dala muke siyo ta a shigo da su. Spare parts ne, tires, menene, komai a dala ce.
To amma me yasa ya kai har 15,000 a wasu wuraren buhun siminti?
A mu ba mu da wannan labarin har ya kai 15,000. Sai dai mu kuma a kasuwa ne nan suke sama da farashin, amma mu dai a daidai nan dai fannin mu dai ba mu dai da wannan knowledge. Eh, ana faɗa ne saboda a cikin agreement da muka yi na Cikin yarjejeniyar da muka yi da su kenan da muka tashi siyan musu kamfanin.
Yarjejeniya.
To shi sa suka ci gaba da using wannan suna. Amma duk wani abu da ya shafi fulawa, ita kanta fulawa, anything da ya shafi wannan alkama, fulawa, spaghetti, macaroni, semovita, duk ba namu ba ne. Na Dangote brand da kuke gani a kasuwa na Olam ne. Dan ya shekara 5 da muka siya musu da wannan kamfani, ba namu ba ne. A cikin harka abinci, abin da muke yi yanzu siga ne da gishiri, shi kadai muke. Sai kuma Dangote Classic wannan seasoning. Sai shinkafan mu, shi ba mu fara ba, amma muna tsammanin a cikin wannan shekara ko shekara mai zuwa insha Allah.